أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau rana ce ta Juma'a da muka saba gabatar da karatun aƙida a cikin littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha rasul. Ba su bi koyarwan manzanni ba, ba su aiki da ilimin da suka Allah ya ba su. Su ne fasaqatul ulama wa juhalul ubadi, su ne jahilai amma masu yawan ibada, irin waɗanda suke keɓewa bayan gari can suna rahbana, shine su nisanci jama'a suna bauta. Amma yawanci bautan nasu sai kaga akan jahilci suke yi. An gane ko? Su ne juhalul ubadi. To mutanen jahiliya suna yawan koyi da mutane biyun nan. Na farko, malumman da ba su aiki da saninsu. Na biyu kuma, jahilan da suke yawan bauta amma akan kuskure, akan jahilci. Ita ce mas'ala ta tara, iktida'uhum bi fasaqatil ulama'i wa juhalil ubadi. Koyin da mutanen jahiliya suke yi da fasikan malumma da kuma jahilan masu yawan bauta. Fa'ata bi qawlihi, sai Allah manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Ayan na cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya suka yi imani, inna kathiran minal ahbari, lalle da yawa daga cikin malamai. Ahbar shine malamai masu tarin ilimi, ana cewa guda ɗaya hibrun, da yawa su ne ahbar, an gane? Su ne malumma masu ilimi, an gane? Galiban akan yi idlaƙin ahbar ana nufin malaman Yahudawa, saboda su Yahudawa su ne suka siffantu da ilimi amma babu aiki da shi, an gane ko? Warruhban, waɗanda suke masu yawan bauta, daga rahib shine wanda yake kaman fastoci akan ce musu rahibun, suna yawan bauta, ku gansu kullum cikin coci, aka ga fada a coci yake titir, amma kuma yana bautan ne kan jahilci, bai da hujja. To irin su ake ce ma ar-ruhban. Ayan na ce lallai waɗanda suke da mafiya yawan masu ilimi daga cikin Yahudawa da kuma masu yawan bauta daga cikin Kiristoci, don su ruhban an fi samunsu daga Kiristoci, an gane ko? La ya'kuluna amwalan nasi bil batil, lallai suna cin dukiyoyin mutane bil batil, ta hanyar barna, an gane? Ta yaudara ko damfara ko na abu makamancin wannan, sai su yi ta cin dukiyan jama'a. Kuma har yanzu in mun lura haka abin yake. Sai ku ga in malami ya take sani sai ya maida ilimin shi ya zama abin farauta na samun kuɗi. Idan kuma mutum mai yawan bauta ba ilimi, shi ma ta haka zai ta halatta ma mutane abin da Allah bai halatta ba, ya yi ta kawo musu wasu addu'o'i waɗanda ba su cikin kitabu, ba su cikin sunna, a karanta kaza su kaza wanda manzo bai san da su ba, Allah bai saukar da shi ba, an gane ko? To wannan cin dukiyar mutane ne ta hanyar da yake bai dace ba ko ta hanyar barna. Wa yasudduna an sabilillah, sannan suna kange mutane daga tafarki na Ubangiji. Wa qawlihi, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Ayan na cewa ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi da Kiristoci da Nasara kenan, la taghlu fi dinikum, kar ku zamto masu wuce gona da iri game da addininku, ghairal haqqi, kuma ba akan gaskiya ba, akan sabanin gaskiya.
Wala tattabi'u ahwa'a qaumin, kar ku bi ra'ayin wa'yansu mutane, qad dallu min qablu, wayanda suka ɓace tintini, wa adallu kathiran, kuma suka ɓadda mutane da yawa, wa dallu an sawa'is sabil, suka ɓata suka bar tafarki na gari, shine koyarwan manzanni. Asharhu, sharhi, malam na cewa min masailil jahiliya alistidlalu bi fasaqatil ulama. Daga cikin mas'ala na jahiliya akwai kafa hujja da fasikai daga cikin malamai. Wal fasiqu huwa al khariju an ta'ati llahi fi ilmihi wa amalihi. Fasiki shine wanda ya bar da'an Allah, ya fita daga da'an Ubangiji game da ilimin shi da kuma aiki da ilimin. Yana amfani da ilimin yana yin wasu abubuwa wanda ba haka ilimin ya hukunta ba. Sai ga mutum da ilimi amma aikin shi bai nuna ilimin, ya tsaya a kwakwalwan shi kawai a kan shi, amma ayyukan shi in yana yi sai ka ce wannan bai san komai ba, to bai aiki da ilimi kenan. Wa fasaqatil ulama humul ladhina la ya'maluna bi ilmihim. Fasikan malamai, mala ya ce da ake cewa a nan su ne waɗanda ba su aiki da ilimin su. Aw yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, ko su dinga faɗin ƙarya ga Allah alhali suna sane, sun san abin da suke faɗi ba gaskiya ba ne kuma su ce haka Allah ya ce, ba gaskiya ba ne kuma su ce haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce. Bi an yaqulu hadha halalun wa hadha haramun, ta yanda za su dinga ce ma mutane wannan halal ne kuma wannan haram ne. Wa hum ya'lamuna annahum kadhibun, sun san kuma ƙarya suke yi, su halatta abin da Allah ya haramta kuma su haramta abin da Allah ya halatta dan su samu wani biyan bukatansu na duniya. Wannasu yathiquna fihim, alhali kuma mutane sun yadda da su, sun ba su aminci sosai, da sun faɗa sai a bi. Kun ga alhakin jama'an da suka bi su yana wuyan wa? Yana wuyansu, su san irin amsin da za su ba Ubangiji ranar kiyama. Sai dai waɗanda suna sane cewa ɓatattu ne kuma suke bin su, don akwai waɗanda suke bin malamai sun san ba gaskiya suke faɗi ba, domin su zama cikin kawai su ma 'yan amshin shata, ko kuma ƙila malamin na samu yana sako musu ana yayyafi suna ji yana jiƙa su, to sai su zauna tare da shi, amma sun san ƙarya yake faɗi. Kun ga waɗannan su ma su tanadi abin da za su faɗa ma Allah ranar kiyama. Min ajilil wusuli ila raghabatihim, suna yin haka ne su take gaskiya su faɗi ƙarya saboda su samu tsani, samu saduwa ila raghabatihim, zuwa ga buƙatunsu, wattiba'il ahwa, da kuma bin son zuciyansu ne. Kuma da haramun yake addu'a in ma yana yi kenan, dan yawancinsu ba sa komai, kana tafiya su fara tiƙan baccinsu, in kuɗi ka ba su za su ce a sayo min kansa ayu kaza, ranan zai sha dagwa-dagwa a gida kawai, kai kuma kawai ka zama wani wawa kawai ka tafi. An fahimta? To saboda haka malam ya ce kar a ruɗu da malami saboda tarin ilimin shi, ko kuma wani mai bauta saboda yawan bautan shi, har sai ya kasance miƙe yake akan tafarkin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Fallahu subhanahu wa ta'ala fil Yahudi wan nas, qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Yahudi wan nasara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce game da Yahudawa masu tarin ilimi ba aiki da shi, da kuma nasara masu yawan bauta amma ba akan ilimi ba. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, inna kathiran minal ahbari, mafiya yawa daga cikin malumma na Yahudawa, war ruhban, da kuma masu bauta daga cikin Kiristoci, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar barna, wa yasudduna an sabilillah, suna kange mutane daga fahimtar tafarkin Ubangiji. An gane? Sun zama yan 419 na addini kawai. Dan in waɗannan ne za a anshi addini wurin su, kun ga an ansi fake ne, jabu, ko ba haka ba? Halalu lahum wa qala ta'ala ko ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbanan min dunillah. Akwai ayan da Allah ke cewa kuma ittakhadhu ahbarahum, su sirriki Yahudawa sun riƙi ahbarahum, malummansu, wa ruhbanahum, su kuma nasara sun riƙi masu bauta daga cikinsu, arbaban, sun zamo abin bauta, min dunillahi, koma bayan Allah. Sun bar Allah. Su Yahudawa sun riƙi malamansu marasa aiki da ilimi, sun bar koyarwar manzanni. Su kuma Kiristoci sun bi fastocinsu waɗanda suna bauta ne ba tare da ilimi ba, su ma sun bar tafarkin manzanni. An gane ko?
Zalika bi an halalu lahum alharama fa ata'uhum. Wannan taya suka bauta musu? Direct ne suka bauta musu? A'a, sun halatta musu haramun ne, su kuma suka yi musu da'a. Wa harramu alaihimul halala, kuma sun haramta musu halal, fa ata'uhum, kuma suka yi musu da'a. An gane? Abin da Allah ya halatta muku kuma sai su su haramta muku, kuma ku musu da'a, to kamar kun mai da su Ubangiji kenan, don halattawa da haramtawa na Allah ne. Fasaru bi zalika arbaban min dunillah, sai wa'annan maluman da masu bautan suka zamo abun bauta koma bayan Allah. Wal iyadu billah, muna neman tsarin Allah. Li'anna at-tahlila wat tahrima haqqun lillahi azza wa jal. Mala ya ce domin halattawa da haramtawa haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Laisa li ahadin an yuharrima aw yuhallila, bai halatta ga wani ya halatta ma mutane ko ya haramta ba. An gane? Hasaba hawahu, wai gwargwadon san ran shi, wa hasaba aghradihi, gwargwadon kuma biyan bukatun shi, kawai sai ya ce abu kaza halal ne, abu kaza haram. Ko manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai: "Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak." Ya shi ya ce wai shi ba zai sha, ya daina shan zuma, sai Allah ya ce mai: "Me yasa kake halatta, kake haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka?" An fahimci wannan? To wannan kun ga manzo sallallahu alaihi wasallam kenan. Ina ga mu kuma? Haka kawai duk abin da Allah ya halatta ya zama halal, duk abin da Allah ya haramta ya zama mai haram. Abin da manzo ya halatta ya zama mai halal, abin da ya haramta ya zama mai haram. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya halatta to da izinin waye? Allah. Duk abin da ya haramta da izinin waye? Shi da kanshi ba zai yi gaba gaɗi ya haramta ma kanshi abin da Allah bai haramta mai ba. Kun ga an ce: "Lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim." To ina ga mu kuma, ko wani malami saboda ilimin shi ko bautan shi ya ce zai halatta ma abin da Allah bai halatta ba, ko ya haramta abin da Allah bai haramta ba? To duk in ana bin sa ido rufe, ba a tambayan malamai hujja cikin hadisi ko cikin Ƙur'ani, to za a kai ga irin wannan, za a wayi gari su ma suna da ikon halattawa da me? Da haramtawa. Kun ga an wuce gona da iri kenan. Amma halal da haram suna cikin littafin Allah da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai nasu kawai su muku sharhi, su muku bayani abin da ya shige muku duhu cikin wa'annan guda biyun. An gani? Amma malami duk girman rawanin shi ko kuma tarin ilimin shi bai kai ya halatta abin da Allah ya haramta ba. In yayi haka ya mai da kanshi tagut kenan. An fahimci wannan ko? Wa yurdin nasa wa yusayirun nasa, kuma shi malamin da ke malaman nasu suna yi ne don su sa mutane su yadda da su. Abin da suka ga mutane na so, ko Allah ya haramta, sai su ƙoƙari su halatta musu, wai don a zauna lafiya kuma mutanen su ci gaba da son su, fans ɗin shi su ƙara yawa. An gane? Shine wa yurdin nasa, yana neman yardan mutane, ya burge mutane. Wa yusairun nasa, kuma ya tafi tare da mutane. An gane? Ma'ana a tafi tare, kar ya zama mutane sun mai tawaye ko wani abu makamancin wannan, sai ya zamto yana halatta musu abin da Allah ya haramta, ko ya halatta abin da, ko ya haramta abin da Allah ya halatta. Wal'ana hunaka nasun yatahayaluna ala shar'i. Mala ya ce a yanzu lokacin nan kuma mun bar jahiliyan, an dawo yanzu jahiliyan yanzu. Malam ya ce a yanzu kuma zamanin nan da muke ciki akwai wasu mutane, hunaka nasun, akwai wasu mutane yatahayaluna ala shar'i, suna yin dabara da hila ga shari'ar musulunci. An gane? Wasu za su ma musulunci taku da dabara. Yuhilluna al-muharramat, suna halatta abin da Allah ya haramta, li ajli musayaratin nasi, domin wai su tafi tare da jama'a, wa irda'in nasi, da burge mutane, da mutane su yarda da su, bi za'amihim, a rayawansu. Yaltamisuna al-hiyal, suna neman dai wasu dabaru, wa yaltamisuna rukhas, suna neman rangwame. Duk wata fatawa mai rangwame ita suke ba jama'a. An gane ko? Duk wani abu mai ɗan tsanani, ko da shi ne hujja ya goyi baya, sai su ƙyale shi, ya su dinga bibiyan. An gane? Akwai ma fatawan da ta ce ma aka iya haɗa sallan kwana 3 kai, ba matsala ba ne. To duk ba rukhas ba ne?
To mutane ai abin da suke so kullum su ji me? Su ji sassauci. An gane? To akwai malaman da suke ganin su duk fatawa zantukan malamai in suka ci karo, ko malamai sun yi fatawa mabambanta ko 10 ne, kawai a duba wanda ya fi sauƙi. An gane? Wanda jama'a su samu sauƙi kawai a ba su bonus kawai sai a yi ta yi. An gane ko? Ai ko da Rigasa za ka je za ka iya yin ƙasaru. An gane? Daga unguwar Rimin nan ka je Rigasa sai ka yi ƙasaru. Wannan fa ina gaya mana akwai malaman da suke ƙoƙarin kullum. To an ce ka yi ƙasar zuwa Rigasa, daga nan zuwa Rigasa ai sauƙi ne ko? Ko ba sauƙi ba ne? To akwai malaman da su duk abin da ko da nassi ya ce mil kaza, su kuma aka samu wani malami ko da maganar shi ba ƙarfi bai da hujja ya ce a'a daga nan zuwa Rigasa za ka iya yi, sai su ce kawai a tafi a wannan saboda jama'a su samu mai sauƙi. Shi kuma ba yana yi ne don jama'an samu sauƙi ba. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam sun san al'umman shi ta samu sauƙi ne? Ya kai Allah san al'umman shi su samu sauƙi ne? A'a, kawai yana so ya samu mabiya ne. An gane? Irin wannan yana so ya tara mabiya ne kawai, amma da dabaran cewa wai a samu sauƙi. Ya addinin musulunci mai menene? Dan sauƙi ne. An gane? To wannan wata dabara ce, yana da wata manufa ne sai yake bin wannan dabaran don cimma manufan shi kawai. Idan malumma suka samu saɓani kan mas'ala, to wanda duk dalili ya goyi bayan shi, ko da wannan mas'alan nashi da dalili ya goyi bayan ta fi mutane su fi ganin ta musu tsauri, to ita za a bi. An gane? In ka ga yayi tsauri, in abu ya tabbata a shari'a kai ka ga ya maka tsauri, kai ke da matsala. Amma ba wani abu a addinin musulunci wanda yake ya wuce ikonka. In ka ga kai ka gaza, to gazawan daga wurinka ne, amma ba tsanani ne na shari'ar musulunci ba. An fahimci wannan? Wayaltamisuna rukhas, kuma su aka ga suna ta neman sauƙi ga al'umma, awil kadhiba ala Allah, ko kuma kawai suna ƙoƙarin su yi ƙarya ga Allah, bi anna Allah ahalla hadha, sai su ce ai Allah ya halatta wannan, alhali kawai suna so ne su fa mutane lagwada kawai, mutane su samu sassauci su yi yawa a gabansu. Au harrama hadha, ko su ce Allah ya haramta wannan, alhali kuma ba haramun ba ne, min ajli maslahati fulan, kawai dan neman maslahan wani. An gane? Kila wanda yake bashi tuwo yana ci, ko kuma mai gidan shi yana son abu kaza kawai, to wannan abun kawai sai ya yi ƙoƙari in ya zo wa'azi, kila masallacin mai gidan yake wa'azi, a'a sai ya gyara wannan abun saboda mai gidan shi ya yarda da shi. An gane? Ko sai ya ɓata wannan abun saboda mai gidan shi baya son wannan abun. An gane? Akwai waɗanda su suna yin ilimin su ne dan duniya kawai. Akwai waɗanda kaman ƙasashen Masar da Sudan da sauransu, akwai malaman da su in gwamnati na son fatawa ma kawai za a tambaye, za su tambaye abin nan gwamnati ne a halatta ne ko a haramta. In sun ci a halatta, su shiga cikin saɓanin malamai su fito da wasu fatawoyi kawai kaga an zo an saki sanarwa cewa shari'a ya ce kaza. Da gobe kuma zai ce kai a haramta. Jiya ya ce a halatta shi shugaban ƙasan ko gwamnan, in sun halattan washe gari ya ce a haramta, za su dawo kuma su ƙara shiga su ƙara tattaro wasu nusus kuma su ce me, su ce kuma abin haramun ne. Kun ga ba su da wani me kenan, ba akan hujja suke gina ra'ayinsu ba, ko ra'ayin wa suke bi? Iyayen gidansu. An fahimta? To duk wanda ya yi ilimi don wannan gaskiyan ma zai faɗe ta sai ta dace da ra'ayin wani. An gane? To zai zamto ɓatacce kenan, ya yi daidai da al-maghdubi alaihim, Yahudawa da suka yi ilimi amma ba su yi aiki da shi ba. An fahimci wannan ko? Ha'ula'i hum fasaqatul ulama. Malam ya ce to waɗannan masu irin ɗabi'an nan su ma fasikai ne na malamai. Wal fasiqu huwa bara'a. Qala Allah, qala ta'ala, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran min al ahbari, har ƙarshen ayan mun karanta ta ko? Allah na cewa mafiya yawa daga cikin malaman Yahudawa da na masu bautan Nasara, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyoyin mutane ta hanyar barna. Wa hadha nida'ul lil mu'minina litahdhir, wannan kira ne Allah yayi ga mu'minai, amma kira ne na tsoratarwa da kuma jan kunne da gargaɗi cewa kar su yi koyi da su. Kai ilimi ba dan Allah ba, kai dan duniya.
Ko kuma ya zamto dan san rai, ka dinga kiyaye kare san ranka da iliminka, ko kuma san ran wani mai gidanka ko wani abu makamancin wani, ko kuma ka gina malantanka ba akan ilimi ba, bautanka akan jahilci, to zai zamto duk tafarkin da ka ɗauka ka ɗau ɓata. Wal ahbaru humul ulama, ahbar ɗin nan su ne malumma. Wa galiban yutlaqu ala ulama il yahud. Mala ya ce mafi yawan lokaci in an ce ahbar akan yi amfani da shi ana nufin malaman Yahudawa. War ruhban, su kuma ruhban humul ubbad, su ne masu yawan bauta. Wa hadha fil galibi yutlaqu ala ubbadin nasara, sai dai galibi in an ce ruhban akan yi amfani da shi ana nufin masu bauta na Kiristoci, nasara kenan. An gane ko? Farrahbanatu fin nasara, wannan yawan bautan a cikin addinin nasara, wal oke farrahbanatu fin nasara, wannan rahbana din shine a keɓe a yi ta bauta ba tare da ilimi ba. To wannan ana samun shi ne mafi yawa a cikin fin nasara, cikin nasara su ne Kiristoci. Wal ilm fil yahud, shi kuma yawan ilimi ba aiki da shi an fi samun shi a wurin me? Yahudawa. Lakinnal Yahuda maghdubun alaihim, sai saboda haka Yahudawa su ne waɗanda Allah ya fushi da su. Wan nasara ad-dallun, su kuma nasara su ne waɗanda suke batattu, sun ɓadda kansu tunda a jahilci suke ma ibada. Su kuma waɗancan ga ilimi sai suka ƙi aiki da shi, sai Allah ya yi fushi da su. An gane ko? Wallahu jalla wa ala amarana fi kulli rak'atin fi salati an naqula ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. A duk raka'a ai sai ka karanta Fatiha ko? To idan muka zo sallah Allah ya umarce mu an naqula, mu dinga cewa ihdina siratal mustaqim, ya Ubangiji ka shiryar da mu tafarki madaidaici miƙaƙƙe. Wani irin tafarki? Siratal ladhina an'amta alaihim, shine tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su. Wa hum ahlul ilmi wal amal, su ne ma'abota ilimi, masu ilimi kuma masu aiki da iliminsu, su ne siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, su ne wai? Su ne Yahudawa. Wa hum ahlul ilmi biduni amal, su ne ma'abota ilimi amma ba aiki. Wa hum fasaqatul ulama, su ne ake nufi da fasikan malamai. Duk malamin da yake da ilimi bai aiki da ilimin to ya shiga cikin nan, ba sai dole ba Yahude ba ne shi, domin har akwai baƙaƙen Yahudawa ma yanzu ko ba haka ba ne? Aikinsu kamar su karnukan ma Yahudawan ne, kuma su sun fi Yahudawan rashin tausayi wurin aiwatar da ayyukan Yahudawan. Saboda haka waɗannan za ka raba suka ce don su ba a garin Yahudawa suke ba, su ba sa cikin wanda Allah ya fushi da su. An wayi gari yanzu akwai jami'o'i a ƙasashen waje irin kamar jami'an Misir da wasu manyan jami'o'i na ƙasashen Larabawa. Za ka je ka karanta Islamic studies ko da kai ba musulmi ba ne, bai cikin ƙa'ida a ce kai musulmi ne. Kuma za ka ga wasu daga ƙasashen waje suna zuwa suna karanta wannan Islamic studies, su Kiristoci ne. Wasu kuma kawai baƙaƙen fata ne ma za a ɗauki nauyinsu, baka san su waye ma suka ɗauki nauyinsu ba. Za a tura su ƙasashen Masar da sauransu inda ake da daman yin karatu, ko ba musulmi ba zai karanta Islamic studies, sai su yi nisa cikin me? Cikin harkan musuluncin, su yi ta karantar musulunci. Daga ƙarshe sun gama, dama an ce su koya ne don wani manufa, suna gama kuma sai a dawo da su irin ƙasashenmu wanda ake ba su umarni suna bi, sai a ce wannan ana so ya zama shine kaza na shari'a, je ya yi wannan karatun ba, sai bayan ya gama za a karanta mai ga abin da ake so ka yi. Zai zo ya zamto shine mufti, shine in an mutu zai je ya yi janaza, ya yi sallan janaza, ya yi meye, ya yi meye, an ɗauke shi dai an amince mai. Amma kuma shi karatun tun farko ya yi shi ne ba don Allah ba, don me? Don ya dinga ɓatar da mutane. To da ya samu dama ko yaya zai dinga kawo shubuhohi da zai dinga nuna rashin adalcin musulunci ko wani abu makamancin wannan. An fahimta? Kuma da ya samu wani dama za ga yana ta ƙoƙarin ɗaga wasu iyayen gidan shi ƙila wanda suka tura shi wannan karatun da irin aƙidan da suke a kanta, zai yi ta ƙoƙari yana sassaƙan musulunci da wayo. Kun ga wayannan zanadiƙa kenan, zindiki ne amma a rigan me?
A rigan musuluncin ma, a rigan me malamai kuma. To kun ga wa'annan suna nan da yawa a ƙasashen musulunci, kuma wasu zaka ga har ya mutu ba za a san meye shi ba, sai dai in yana magana za ku yi ta ganin abin mamaki, saboda zai dinga kawo muku fatawoyi ku yi ta shan mamaki. Kuma da shike shi kuma yana da ɗaurin gindi, ba yanda za ku yi da shi, har ya mutu ba za ku iya mai komai ba, ba ku iya cire shi ba. Da kun yi wani yunƙuri za a ɗau mataki a kanku. An fahimci wannan? Saboda haka wannan ko da baƙi ne, kowane iri ne, za ka raba shi cikin irin wa'annan. Ilimin shi ya yi don meye? Don aiki ya yi? Ba don ya yi aiki. Ko kun ga yana sallah, yana jan sallah, to yana yi ne kawai don kar ya cimma burin shi, kar a ce shi ba musulmin ba ne, don bai san abin da za a gane cewa shi ba musulmi, don za a mai tawaye. An fahimci wannan? To ire-iren waɗannan suna nan. In an ce al-maghdubi alaihim, kar ku ɗauka sai ba Yahude wanda yake jinsin shi Yahudawa. A'a, in dai kai irin wannan aikin kawai kai ma ka zama al-maghdubi alaihim. An gane? Kana cikin su. An fahimci wannan ko? Na.
Irin wannan, me yasa ba za a yi bincike ba a gano shi waye kafin a bashi wannan mukamin? Haka nan kawai yanzu ko da bashi dan yana kuɗi sai a ɗauki wannan mutane a rusa mishi.
Ƙasan mu ai komai upside down ake yi shi. In dai kawai kana da wanda ya turo ka wuri, appointment kowane iri ne za a baka, saboda wanda ya turo ka ake kallo, ba wai kai ɗin ba. Kuma abin tun ana yin shi a wasu wurare marasa wa'anda ba zai cutar ba, har an shigo cikin ilimi. Ɓangaren yanzu misali, in na ce maka za a ɗau lecturers ko wani abu a jami'o'i na state ne ko na federal, kana ganin ana bin merit ne? Yanzu an kai ga kawai wa ya sani, wa ka sani, wa ya san ka. 'Yan siyasa yanzu su ne suke raba slot na lecturing. Kuma in suka baka kawai aka maka sunanka, ba ko ka ci interview ko baka ci ba, wasu ma ba za su zo ba. To in a irin nan an yi, to ai ko ina abin ya lalace kenan. Kuma health ma yanzu inda ya fi haɗari ma, daga ilimi sai health, ai su ne ƙarshen inda in ha'inci ya shiga za a lalace. To su ma za ka ga fake doctors sun yi yawa yanzu. Za ga wani bai san komai ba, bai yi karatun komai ba, kawai ya samu kwalin abin nan kawai a tura shi. Wani ma bai ma da kwalin, sai ya sa riga kawai ya yi ta faman mazurai, kuma ya dinga ma mutane tiyata, yana raba, yana ma mutane abin nan fiɗa, ya yi ta feɗa jama'a ko. To kun ga wasa da ran mutane da wasa da abin da ya shafi ilimi na al'umma shine ƙarshen wasa ai. To tun da aka kai ga irin wannan, kowa ya tabbatar ko a faɗa ko kar a faɗa, haka yake faruwa a ƙasar nan. Cewa yanzu ba abin wani abu wai shi ba a san wani abu wai shi cancanta ba, duk abin da za a yi. To shine ya kawo ake irin wannan abubuwan. Kawai Allah dai ya seta mana al'amura, ya ba mu ikon gyarawa. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya isan mana shi. Na'am, wadallun, su kuma batattu, ar-ruhban minan nasara, masu bauta daga cikin nasara, wa ghairuhum, da kuma wasunsu, ba sai nasara kawai ba. Mai yawan bauta kuma ba ilimi, to shi ma ya zama rahib kawai. Allazina ya'buduna Allah ala ghairi dalilin, wanda suke bautan Allah ba dalili, ba hujja, wa ala ghairi burhan, ba wani hujja. Wa inna ma ya'buduna Allah bil bida'i, kawai suna bautan Allah ne da bid'o'i, su dinga kirkiran abubuwa wanda Allah da manzo ba su san da shi ba. Wal muhdathat, da kirkirarrun abubuwa, wal khurafat, da kirkire-kirkiren ƙarya, su ne khurafat. Wallahu nahana anil ulama il fasaka, Allah ya hana mu yin da'a ga fasikan malamai, wal ubad ad-dallin, da masu bauta akan bata ba ilimi. Wa amarana an na'khudha al-haqqa bi dalilihi, Allah ya umurce mu an su gaskiya tare da me dalilin gaskiya. Ba a gaya ma abu kawai, man qala qawlan alaihi bid dalil, duk wanda ya faɗi wani magana fa alaihi bid dalil, ya kawo dalili kawai, komin ilimin shi komin ibadan shi ya kawo maka hujja. Min kitabillahi wa sunnati rasuli, wannan hujjan kuma ya zamto daga littafin Allah shine Qur'ani ko kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, ina ga za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kurakurai Allah ya yafe mana, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.